To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla. Duk hasashen masu hasashe ya karke, domin Hamas ta ayyana cewar ta yadda za ta bi shawarwari da ke cikin wannan
kunshin
yarjejeniya ta tsakaita wuta. Amma ta ce za ta yi hakan ne na farko saboda Falasɗinawa su samu sauƙi, su samu afuwa, ta samu abinci, yaƙi ya tsaya, rayuwarsu ta dawo ko mutane sa dawo hayyacinsu. Kaga kenan in ka kalli wannan maganar kadai, wannan statement ɗin kadai ya yi nuni da cewar akwai matsin lamba, imma dai daga cikin gida ko kuma daga waje. Kuma Hamas ta yi nazari, ta duba abin da ya fi zame mafi a'ala. Sannan batu na biyu shine cewar Hamas ta ce tana da ɗan ja akan wasu abubuwa, misali a cikin kunshin yarjejeniyar, musamman a cikin sadara ta 19 wadda yake nuni da cewar tana shakka akan batun janye dakaru da Isra'ila za ta yi.
a kunshin
To janye dakaru da Isra'ila za ta yi, a cikin sadarar ba a nuna yaushe zuwa yaushe ba.
Kwarai da gaske.
Shin a cikin 'yan kwanaki na kurkusa bayan yarjejeniyar ta fara aiki? A'a, nan da watanni zuwa wata shekarar, ko a'a, sai bayan wani karni tukuna? Abinda mutane suke tambaya kenan a madadin Hamas a bayyane. Sannan Hamas ta nuna cewar tana da shakka akan interim government, gwamnatin riƙon
ƙwarya a ƙarƙashin Tony Blair,
a ƙarƙashin masu mulkin mallaka. Ba ta da tabbas. Sannan kuma mutane da yawa ana suna ganewa Larabawa cewar akwai sakaci, rashin shigo da Larabawa a cikin waɗanda za su tabbatar da cewar
iko
an samu iko na daidaito ga Falasɗinawa a cikin wannan tsarin.
To ai duk abubuwan nan da Hamas take kalla guda uku nan abu ne wanda yake su ne abin da yarjejeniyar ta kasance cewa tana da lauje a cikin naɗi. Kuma banda ma wannan, ni kaina da ba Balaraban ba, duk da ruwa ya mana iyaka ya raba mu, ko a nan a Arewa Rediyo a Kano da nake magana akan consul ɗin nan a yanzu, na daɗe ina magana sakacin Larabawa da cewa su suka ba da kai bori ya hauna kashin ke ba da kai raƙumin dawa ya ganin gida. Da ni ma na daɗe ina faɗa, duk mai bibiya ta zai zama shaida, na ce su suka sare da 'yancinsu. Kuma dogon abu ne wanda yake da dogon asali, wanda dama Jamal Abdul Nasir ya ja kunnen su, in ma baki ne na Larabawa 'yan uwan shi, bakin Jamal ya kama su, saboda tun shekara ta 1956 ya ja hankalinsu a lokacin da ya tunanin kafa zawiyar iko da haɗin kai daga ɓangaren Larabawa da a ƙarƙashin tsarinsa da ya kira Pan-Arabism. Ya ce mu kalli kanmu a matsayin wanda Allah ya mana duk wata baiwa da ake buƙata yi wa ɗan adam da ni'ima a doron ƙasa. Ga mu da arziki, ga mu da asali, ga mu da gurare na tsira, ga mu da muhimman mutane. Ya ce idan muka tsaya muka dubi kanmu da kanmu, in mun haɗa kai tun lokacin da nake muku magana, a lokacin da nake magana yanzu, a shekara ta 1956 da shi Jamal Abdel Nasir ɗanye, ya ce mu haɗa kai tun dare bai yi ba domin mu laliban hanya ko da mun ga duhu. Yake cewa idan da muka yi sakaci, da yawan mu akwai waɗanda suke da zuciya ta rabu guda biyu. Wasu sun karkata ga ganin Turawa nan su ne abokan amana da ba su duk wani abu da ke da alaka da aminci. Ni kuma ban kalli abun ba, saboda mutane ne wanda tarihi ya nuna ko yadda suka yi wa ƙasashen mulkin mallaka ya nuna cewa ba su da wata kyakkyawan niyya in ba niyya ta zalunci da exploitation ba da tsotsar jinin wanda yake da dukkan wani abin da zai numfasa. Yake cewa ku bi ni, ku bi magana ta, ku bi tsarin da nake so ku bi. Wata rana za a wayi gari idan muka samu yancin gashin kanmu na cewa muna da haɗin kai a matsayin mu na tsintsiya maɗaurin mu ɗaya maɗaurin ki ɗaya, To ba sami da na sani bai ce in kuma wannan shawara da na bayar da wannan manufa da na bullo da ita ta Pan-Arabism, tun yanzu da nake magana, in kun ki kuɓi muka zubar da 'yancin muka yadda Turawan yammacin duniya su ne wuka, su ne nama, su ne allon shanmu a tafiyar alaƙar tattalin arzikin ƙasa da diflomasiyyar duniya da harkokin mulki, to za a wayi gari wata rana wasu daga cikinmu sai sun samu kansu a cikin wani yanayi da kuma wasu daga cikin namu ba za su iya yin wani abu ba su kuɓutar da 'yan uwansu. To kin ga kika duba maganar, a kin ga abin ya tabbata gaskiya, wanda duk ya kalli dangantakar Isra'ila da Falastinu da matakin da Larabawa suke ɗauka da halin ko in kula da suke da shi a yanzu, ya tabbatar da hasashen da Jamal Abdel Nasser ɗin yi. Shi yasa na ce bakin shi ne ya kama Laraba. To saboda haka idan aka riga aka duba, za a ga cewa su Hamas ɗan sauƙi-sauƙin da suka yi, na yi nazarin wannan matakin da suka ɗauka. Kin san ita kanta Isra'ila da gwamnatin Benjamin Netanyahu ai ta yi kirarin magana janye dakarunta, ko magana janye dakarun nan nata bata fito ta yi specifying ta tabbatar da cewa ba yaushe, a ina, a tsawon wani lokaci, a wani destination za a kai su. To idan kika duba za ki ga ita Hamas abin da yasa ta dan nuna cewa bari ta yi taushi, yadda ita kuma Isra'ila ta nuna ga abin da za ta ai testing waters ne duka ɓangaren guda biyu, kowa so yake gwada wayan shi. Bari in baka igiya mu gani duk wayan ka saka iya sawa ka zarge wuyanka da ita. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda Hamas sun tabbatar da cewa Isra'ila ba da gaske suke ba. Ita kuma saboda duniya kada ta musu mummunar fahimta, a dawo daga ƙarshe ana cewa duk wata hanya da za a bi ga Isra'ila ta ba da ofa, za ta yi wane ne, za ta yi wane ne, duk da babu wanda yake da tabbas a cikin kunshin yarjejeniya guda nawa ne muka karanta, 21 ne. To ai kin ga akwai magana. Kuma kowane kunshin yarjejeniya sai an bi shi dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya, a tabbatar da yiwuwar wajen aiwatarwa. Duk ɗayan da aka sauka daga layi, tsarin ya wargaje. Ai wannan yarjejeniya kamar mota ce mai tayoyi 21, duk wadda ka cire tana da inda take takawa ƙasa, motar za ta sansarafa ta faɗa daji. To haka wannan agreement ɗin yake. Saboda haka in Hamas bata ɗan yi taushi taushi ba, koya yake ta nuna commitment ɗinta da will wajen ganin yarjejeniya ta tafi yadda ake so, to ai kuma duniya taruwa za ta yi ta ce Hamas in ce ba ta so a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To akan
Duk da ita kanta Isra'ilan ta tabbata cewa akwai cikakken shakku a kanta cewa su ne za su yi violating din provisions wannan tanadin na yarjejeniya guda 21 ɗin.
To yanzu rahotanni na nuni da cewar Trump na nan kan matsin lamba cewar Isra'ila, mahukuntan Isra'ila, gwamnatin Benjamin Netanyahu ita ake jira ta hanzarta amincewa da nata ɓangaren na wannan yarjejeniyar.
Ita amma shi
To idan haka ne, har sai ta kai jallin da za a yi wa Isra'ila matsin lamba, alhalin uwar ɗakin ta ita ta shige mata gaba aka kawo ga wannan matsaya. To yaya kenan?
Abin da yake faruwa, duk matsin lambar da Trump yake faɗa abu ne wanda yake faɗa a zahiri, on the surface. Saboda idan kika duba duk wani matsin lamba da za a yi da wani sai an jira ta. Lokacin da aka yaƙi da Iran da Isra'ila, ba Amerika ba ce a cikin lokaci guda ta umarci Isra'ila ta dakatar da yaƙin, saboda Amerika tana ganin cewa za ta kwana a ciki, saboda dukiyarta da kadarorinta a Middle East za su fada cikin haɗari. To saboda haka duk wani magana wai jira ake, jira ake, duk ƙyale wannan magana. Da Isra'ila da Netanyahu da Donald Trump bakin su ɗaya. In sun je sun yi magana, wannan harshen diplomasiya ne suke amfani da shi, duniya ta kalli cewa wai sun zama highly committed kai. Amma kuma in suka tattauna ta ƙarƙashin ƙasa, babu wanda ya san abin da suke kulla. Saboda haka duk wani abu da za a kulla, duk wani abu da ke ga Isra'ila ta ashi, Benjamin Netanyahu ya sha faɗa, ya ce mu in muka tashi yin abu, ko Amerika ta so ko Amerika bata so ba, babu wani mahaluki da zai hana mu aiwata abin da muke so a yi. Trump yana nan da ransa, Trump yana nan da bakinsa, yana ji da kunnensa, bai wani mummunan martani da hukumomin ƙasar Bani Isra'ila za su ji su gamsu cewa eh, Trump ɗin ya kareta abin da suke faɗa. Saboda haka wannan wani abu ne da aka kunso wanda yake sun tabbatar da cewa yarjejeniyar nan guda 21, idan kika ɗauko Hamas, idan kika ɗauko hukumomin ƙasar Bani Isra'ila, su wane ne ake ganin suke da mugun taƙidin da za su yi fatale? Ai shi yanzu Netanyahu, wanda duk ya kalli maganganun da ya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma matakin ƙarshe da Isra'ila ta ɗauka, shi kaɗai idan ne wukar gindi da shi, na san wannan yarjejeniyar mai kunshe da abubuwa 21 ba gaske ba ne ba, saboda ya ce ai ba su ma yadda da samun statehood na ƙasa mai 'yancin kanta da ake so a ba Palestine, ba su ma yadda ba, sun yi fatali da wannan.
To daga inda suka yi fatali, ai sun yi fatali da foundation ɗin ginin gabaki ɗaya. Kuma tunda an yi fatali da abin daga tushe, ai ba zai ɗori daga sama ba ya dawo ƙasan ya tabbata cewa gaske ne ba. Daga ranar da na gan shi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a nan akan tele ɗin nan, ni da ke muna kallo, yake cewa Isra'ila ta yi rejecting ɗin statehood ɗin Palestine. Ba ta ma yadda da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a matsayin ƙasa mai yanci ba. Da haka duk kuma kunshin yarjejeniyar da ake magana da ita, an ɗora ta ne akan tabbatar da cewa a samu yanci, cikakken yancin Palestine. So in kika ɗauko abun daga asalin matakin da Isra'ila ta ɗauka da abin da yarjejeniyar take so ta wanzar, to kin ga babu alaka a ciki, duk magana magana ce kawai.
Yanzu idan aka kai zuwa gobe, a kasan a farko ita Trump yana faɗin cewar ai dole ne, dolen Hamas ba ta da wata mafita, ba ta da wani uzuri imma ta amince da wannan yarjejeniya.
Ya faɗa su Isra'ilan haka?
Yanzu abin da yake faɗa shine cewar ana ci gaba, gwamnatin Trump tana ci gaba da matsawa Isra'ila lamba cewar ta yi ta ganganta, ta yi nata part ɗin, ta yi nata taka rawar da za ta taka a kai ga karkare wannan abu, a samu zaman lafiya a Gaza.
Ta taka rawar da za ta Ai ba wani shugaba a Amurka, ba ma magana magana Gaza.
Da irin abubuwan da ke faruwa Tun daga Juma'a zuwa yanzu, tun daga ranar Alhamis da aka fara wannan magana zuwa yanzu, irin hare-hare da Isra'ila take kaiwa, kana ganin cewar lokaci guda kawai za ta mai da wukar ta kuɗin cikin kube, ta ajiye makamai ta Shikenan a zo a zauna a tebur?
Babu alama. Babu. Babu, ba gaskiya ba ne ba. Ni ina nan akan bakana. Tun da Isra'ila ta kasa mutunta taron duniya, kowa ya san ƙasa 150 ta taru a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu daga cikin manyan ƙasashen da permanent members, wasu daga cikinsu da wanda ba su da kujerar dindindin, da waɗanda suke da tasiri a majalisar duk da ba su da kujerar dindindin, ai kowace ƙasa ta fuskar diflomasiya ta faɗi matsayinta. Lokacin da ake taron tabbatar da makomar kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, shi yasa kullum abin da nake magana da ake cewa wai a samu two state solution, wani abun hoax ne, ba gaskiya ba ne ba. Dalili ko a nan shine, tsakanin Isra'ila da Falastinu ba za ka kira su cewa wai kowane neman yanci yake ba. Duk duniya akwai da tafi ƙasar Bani Isra'ila yanci? Babu ita. Ba cikakken yancin ba ne da daurin gindin yasa a duniya ita kaɗai take tabara fiye da duk wata ƙasa a duniya, an share ta daga doron ƙasa. Amurka ta yi gangamin mobilizing ɗin mambobinta da ƙasashen yammacin duniya domin a yaƙi tsagerancin da Isra'ila take nuna da duk wani hostility a duniya. An yi haka. Ba amfani zami da hankali ba. Saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa duk wannan abin da ake kulla babu gaskiya, kuma duk yarjejeniyar da ake tunani, idan kika duba gabaki ɗaya Gabas Tsakiya, magana guda ɗaya ce, kuma kakkauce mata ake limited ɗinta akan 'yan Falastinin kawai da Isra'ila. Ai ita Isra'ila tana da ambition na Greater Israel, wanda America tana goyon bayan faɗaɗa iyakokin iko a yankin gabaki ɗaya na Isra'ila domin ta kasance ta ɗaga tuta cewa babu zakara kamar ita. Wannan burin yana na America na supporting, Isra'ila na so, ƙasashe yammacin duniya da suke goyon bayan America suna son irin wannan tafiya. Ai wannan magana batun Palestine da Isra'ila ma limiting ɗinta ake wato shafa toka a fuskokin mutane kada su fahimci kisisina. Ya aka da ambition ɗin Greater Israel, wanda kullum maganar da ake shine babban burin Isra'ila. Ai wannan tsarin da Isra'ila ta ɗauko tafiya ce mai girman gaske, ake so a yi amfani da Palestine a matsayin matakin takawa.
To ana ta wannan a gefe guda.